والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: عن سلمة بن الأكوع رضي الله عنه أنه كان يصلى عند الأسطوانة التي عند المصحف.
Yusalli.
نعم، يصلي عند الأسطوانة التي عند المصحف. فقيل له: يا أبا مسلم، أراك تتحرى الصلاة عند هذه الأسطوانة؟ قال: فإني رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم يتحرى الصلاة عندها.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon Gaya a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Asabar. Yau muna 21 ga watan Jumada Ula, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1446, wanda ya daidai da 23 ga watan 11 shekarar miladiya ta 2023. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu cikin wannan littafi mai suna التجريد الصريح لأحاديث الجامع الصحيح، والنفر الشيخ العلامة أبو العباس أحمد بن عبد اللطيف الزبيدي رحمه الله تعالى. Wannan shi ne darasinmu na 248 a cikin wannan littafi. Kafin mu shiga karatu, na zo ake gaya mun cewa wani bawan Allah ya canza mana fankokin da suke wannan masallaci da na sola. Maimakon fankoki na nefa, tsofaffin fankoki da ake da su wanda suke jan wuta sosai, kuma sannan aka ɗora musu sola suke saurin zuƙe ta. To ya taimaka ya kawo fankokin sola kamar yadda kuke gani gaba ɗaya masallacin ya saka wannan. Muna fatan Allah subhanahu wataala ya karɓa daga gare shi, Allah ya sa masa cikin mizanin sa na kyawawan ayyuka. Allah shi ma ya sanyaya masa rayuwarsa, ya sanyaya masa kabarinsa. Allah subhanahu wataala ya sanya aljanna ce makomarsa, Allah ya albarkaci dukiyarsa, ya albarkaci zuriyarsa. Malam ya ce, an Salama ibn al-Akwa'i radiyallahu anhu, an karɓo daga Salama ibn al-Akwa, Allah ya ƙara masa yarda, annahu kana yusalli inda al-uswanati allati inda al-mushaf. Shi Salama ya kasance yana yin sallah a wajen amudi, dirka wacce take wurin da ake aje Qur'ani. Faqila lahu, sai aka ce da shi, ya aba muslimin, ya baban Muslim, araka tataharra salata inda hadhihi al-uswana, na ga kana kirdadan sallah a wajen wannan amudin. Qala, sai ya ce, fa inni ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yataharra salata indaha. Lalle ni na ga annabi sallallahu alaihi wasallama yana kirdadan yin sallar nafila a wajen wannan amudin. Wani hadisi Imam Bukhari ya fitar da shi a Kitabus Salah, kamar yadda muka gani a ƙarƙashin wannan babu, babu salati ila al-uswana, babu da ya kulla domin ya bayyana halaccin sallah, wato a yi sutura da amudin masallaci ko dirkar masallaci. Haka nan ya kawo shi a gabanin wannan, ya kawo shi a can baya, babu qadri kam yanbaghi an yakuna bainal musalli was sutrati, wace irin tazara ya kamata a samu tsakanin mai sallah da suturarsa. Ya kawo takaici. Haka ne Imam Muslim ya rawaito shi fi kitab salah, babu da aka yi wa matashiya da babu dunuwul musalli ila sutrati. Haka ne Ibn Majah shi ma ya kawo shi a cikin kitab salah, babu ma ja'a fi tawtin al-makan fi al-masjid, inda ya magana akan kama wuri domin yin sallah a masallaci. Haka ne Imam Ahmad a cikin al-Musnad ya fitar da shi, haka nan Tabarani a cikin al-Mu'jam al-Kabir, haka nan Ibn Hibban a cikin littafin as-Sahih, da Al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, da malamai da dama na hadisi sun fitar da wani hadisi na Salama ibn al-Akwa. A ruwayar sa Ibn Majah ya rawaito shi daga maulansa, wato Salamata ibn al-Akwa annahu kana ya'ti ila subhati duha, ya ce ya zo, yakan zo domin yayi sallar walaha a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa ya'madu ila al-uswanati, sai ya nufi wannan dirkar duna al-mushaf take kusa da inda ake aje masallaci, ake aje Qur'ani, fa yusalli qariban minha, sai ya salla kusa da ita. Sai Yazid ibn Abi Ubayd sai ya ce da shi: ala tusalli ha huna, ba za ka yi sallah a nan ba? Ya nuna masa wani wuri, wa ushiru ila ba'd nawahi al-masjid, sai ya nuna masa wata nahiya ta masallacin, to me za sa ba za ka yi sallah a nan ba? Fa yaqulu, sai ya ce: inni ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yataharra hadha al-maqam, na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kirdadan yin sallah a wannan wurin. Saboda haka shi ma wannan wurin ya zama wajen nafilarsa ko yaushe shigo masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ina ga kafin mu shiga sharhin hadisin ya kamata mu yi ta'arifin wane ne Salamatu ibn al-Akwa. Dan na san wataƙila bai gabata ba a cikin karatuttukan da muka yi a baya. Wannan sahabi bai gabata ba. Shi Salamatu ibn al-Akwa ana jingina su zuwa ga kakansa, amma cikakken sunan shi Salama ibn Amr ibn shi al-Akwa din laƙabi ne na kakansa. Ce sunan kakansa Sinan, sunan kakansa Sinan.
Ina wancan ƙaramin ƙaramin nan
Ana masa alkunya da ɗansa, a ce Abu Iyas, waɗansa Iyas ibn Salama.
ƙaramin.
Ana masa alkunya da ɗansa Muslim, kamar yadda muka gani a wannan hadisin, ya Aba Muslim, ana masa alkunya da wannan. Amma an fi masa alkunya da ɗansa Iyas, kuma ɗansa Iyas yana daga cikin waɗanda suka je suka rawaito mana hadisan mahaifinsa sosai da sosai, da shi da Yazid ibn Ubayd, wanda shi kuma da bawa ne a wajensa ya yanta shi, kuma ya koyar da shi ya zama ɗaya daga cikin masu ruwayar hadisansa, Yazid ibn Abi Ubayd. Salama ibn al-Akwa mutumin Madina ne, Hijazi ne, ɗaya daga cikin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cappa bishiya bai'atul Ridwan.
Ina Aliyu Mila ya ɗauko mana wannan can. Ya ɗauko mana Aliyu
Shi a cikin su ma, kamar yadda za mu gani a nan gaba, sau uku ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam cappa a wannan wurin,
Aliyu.
kuma ya yi masa mubaya'a akan ko a mutu ko a yi rai. Na za a sa wannan.
Naka ne fa ɗan sashi.
Ya zo cikin sahihain hadisin Bukhari da Muslim daga maulansa Yazid ibn Abi Ubayd, shi kuma daga Salama ibn al-Akwa radiyallahu anhu, yake cewa: bay'atu an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam thumma adaltu ila dhilli shajara. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya kira sahabbansa su yi masa mubaya'a bayan an dakatar da su daga shiga Makka a shekara ta 6 bayan hijira, an hana su su shiga garin Makka, kuma sai na Usman ya je domin ya tattauna da mutanen Makka, Qurayshawa, ya kuma daɗe bai dawo ba, har aka fara yaya ta jita-jitar cewa Qurayshawa sun kashe Sayyidina Usman. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi mubaya'a daga sahabbansa akan cewa lalle ilalla in dai an kashe Usman sai dai a mutu, ba za su haƙura ba. To a wannan lokaci ne a sahabbai suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama su kimanin 500,000 ko da 400. To daga cikinsu akwai Salama ibn al-Akwa. Yake cewa na yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama mubaya'a a wannan rana, sai na koma gindin bishiya na zauna. Bayan mutane sun rabu masu zuwa su yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a, sai Annabi ya ce: ya ibn al-Akwa, ala tubaya? Ya kai Ibn al-Akwa, shine Salama, ce ba za ka zo kai mubaya'a ba? Sai ya ce: kad baya'tu ya Rasulullah, ai na zo na yi mubaya'a ya ma'aikin Allah. Sai manzo Allah ce: wa aidan, zo ka kuma. Ya sake zuwa yayi, Annabi ya ce: zo ka kuma. Sai da ya sau uku, sai da ya sau uku. Kusan a cikin waɗanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a wannan ranar, shi kadai ne ya samu wannan daraja.
Lahu ya Aba Muslim, ala ayi shay'in kuntum tubayi'una yawma idhin? Sai shi maulansa Yazid ibn Abi Ubayd ya ce, ya Aba Muslim, akan me kuka riƙe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a a wannan rana? Sai ya ce da shi, ala al-maut, masa mubaya'a akan sai dai a mutu. Ya je yaƙe-yaƙe daban-daban tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ya je yaƙe-yaƙe wajen guda bakwai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda waɗanda ya jagoranta irin samame da ake turawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi samame. Daga shi Yazid ibn Abi Ubayd yake cewa ya ji Salama ibn al-Akwa yana cewa ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawat.
Bai yi ba, in yayi za ka gan shi a nan yana ɗora.
Na fita yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sau bakwai.
Bai yi ba.
Wa kharajtu fi ma yab'athu min al-ba'th tis'a ghazawat. A aikan Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake yi na ƴan ƙananan rundunoni masu kai samame, na je guda tara.
Za ka ga sautin idan ya yi, za ka ga sautin yana tashi. Ka fahimta? A nan za ka ga yana motsawa.
Alaina marratan Abubakar, akwai wanda a cikinsu aka shugabantar mana da Abubakar, a cikinsu kuma akwai wanda aka shugabantar mana da Usama ibn Zaid.
Ina
Saboda ka ya halarci a kai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Haka da Imam Bukhari da Muslim da Ibn Sa'd da waɗansu sun rawaita hadisi da Ibn Abi Ubayd daga Salama ibn al-Akwa yake cewa ghazawtu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam sab'a ghazawat.
Bai yi ba. Ka ga yana kyau kamar zai ɗan.
Na yi fita yaƙe-yaƙe tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam sau bakwai, banda wanda ya fita shi kaɗai ko tare da wasu. Yace fa zakara Khaybar, inji shi Yazid ibn Abi Ubayd, ya ce sai ya ambaci Khaybar, ya ambaci Hudaybiyya, ya ambaci Hunayn, ya ambaci Yawm al-Qarad. Yazid ya ce na manta sauran waɗanda yaƙe-yaƙe ne ya ambata. Al-Imam Ahmad da Abu Dawud da Nasa'i da Ibn Majah har ila yau sun rawaito hadisi da kyakkyawan da ingantaccen isnadi daga Iyas ibn Salama, ɗansa kenan, daga shi kuma Salama ibn al-Akwa yake cewa kana shi'aruna laylata bayyatna fi Hawazin ma Abi Bakr as-Siddiq. Taken da muka, wato abin da ya zama shine alama da za mu riƙa gane juna da shi a yaƙin Hunain, shi ne yaƙin da aka yi da Hawazin. A wannan a lokacin tare da Sayyidina Abubakar, taken da muke gane juna da shi shine abit abit. Duk wanda ka gamu da shi ko a duhu ne ya ce abit abit, shi ka san dan uwanka ne. Ya ce wa qataltu bi yadayya laylata idhin sab'ata ahli, na kashe wato iyalai guda bakwai gida daban-daban a wannan, saboda yana ɗaya daga cikin jarumai
Ya fi daga gurin ne, daga gurin ne
marasa tsoro, sannan kuma wanda ya ƙware wajen harbi da kibau, sannan kuma gashi da gudu, yana da gudun tsiya, kusan yana ya fi doki gudu.
daga gurin. A'a, ko A'a, sai a bar shi kawai haka.
Imam Muslim ya rawaito mana daga ɗansa Iyas yake cewa babana Salama ibn al-Akwa ya gaya mun cewa sun fita yaƙi tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam ghazwat Hawazin, ita ce ghazwat Hunain. Hawazin ita ce kabilar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yaƙa a wannan guri. Yace fa baina nahnu natadahha ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam idh ja'a rajulun ala jamalin ahmar. Ce mun zauna da safe lokacin daidai lokacin walha, lokacin rana ta dago, muna cin abinci, sai ga wani mutum ya zo akan jan raƙumi.
Ya fi. Maybe ko daga gurin abun nan ne.
Fa'ana sai ya sunkuyar da raƙumin, ya tsugunar da shi, sun manta za a ƙalaƙan min haƙiƙihi faƙayyadahu bihi jamal. Sannan ya ciro wata igiya daga cikin raƙumin ko daga cikin ƙugunsa, ya zaro wata igiya ya sa ma wannan raƙumin da bai ya ɗaure shi. Thumma taqaddama yataghadda ma al-qawm, sai ya zo ya zauna tare da sahabbai, ba su san shi ba, amma dai sun sa masa ido. Ya zo ya ɗaure raƙuminsa ja, ya je ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna zaune suna cin abinci da safe, sai ya zauna yana ci tare da su. Waja'ala yanzuru, ya tsaya yana ta kalle kalle inda suka fahimci cewa ɗan leƙen asiri ne. An turo shi domin ya ga wane yanayi Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa suke ciki, saboda haka je kai. Saboda an gaji a lokacin, an fafata an gaji, sannan ababen hawansu ma duk sun gaji, sun galabaita.
Wa ba'duna mushat, wasu daman a ƙasa suke tafiya, wasu ba su da abin hawa, haka ake fita. Kun san a yaƙi a wancan lokacin akwai wanda suke fita akan abin hawa, akwai kuma waɗanda suke tafiya akan ƙasa, su ne rajjala. Kamar yadda Allah yake cewa fa in khiftum farijalan aw rukbanan, rijalan waɗanda suke tafiya a ƙasa, aw rukbanan ko waɗanda suke kan ababen hawan su, wato dawakan su na yaƙi. To ya ce a cikin mu akwai waɗanda ba su da abin hawa, akan a ƙafa suke tafiya. Id kharaja yashtaddu, mutumin nan ana tsaika da cin abinci sai muka ga ya fita a guje, ya zo wajen raƙuminsa, nan da ya kwance raƙuminsa, ya san kuyar da raƙumin ya hau, ya sukwana, fashtadda bihi aljamal, raƙumin da ya sukwana da shi. Fattaba'ahu rajulun ala naqatin warqa, sai wani mutum sai ya bi shi akan wata taguwarsa baka, wato fara ce amma kuma farin nata ya bilu ila sawad, shine ta ce warqa. Galibi irin wannan nau'i na naqa na jamal al-awraq a wancan lokacin Larabawa suna son saboda daɗin namansa, amma ba ya da kuzari wajen aiki ko tafiya. Saboda haka sai ya bi shi akan irin wannan raƙumin. Shi ne ce Salama ya ce wa kharajtu ashtaddu, ni ma sai na tashi na bi su a ƙafa a guje. Fa kuntu inda warakin naqa, sai gashi na cimma taguwar tashi har na zo daidai ku abin nan ɗinta a ƙugunta, kuturinta. Yace nan da nan na wuce ta, thumma taqaddamtu hatta kuntu inda warakil jamal. Na wuce ita wannan yar taguwar tashi, sai ga ni a daidai abin nan ɗin kuturin shi wannan raƙumi na wannan mutum. Thumma taqaddamtu hatta akhadtu bi lijami bi khitam al-jamal fa anakhtuhu, nan da nan na kama linzamin wannan raƙumin na sunkuyar da shi ƙasa. Falamma wada'a rukbatahu fil ardi ikhtaraqtu sayfi, yana durƙufawa ya kai gwiwoyinsa ƙasa shi wannan raƙumi, sai na zara takobina, fa darabtu ra's ar-rajul, nan da nan na kai wa kan mutumin nan sara, fa nadara, sai ga kan ya tsinke ya faɗa ƙasa. Thumma ji'tu bil jamali aquduhu, naje na jawo raƙumin na dawo da shi gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ga siddin raƙumin da makamin shi mutumin do akai. Fastaqbalani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, Annabi ya tarye shi, wan nasu ma'ahu, tare da mutane su ne sahabbai. Fa qala man qatala ar-rajul, Annabi ce waye ya kashe wannan, tunda akwai wani ayi da bi shi tare da shi ko akwai mai taguwa ɗan laɓuɓɓuwar taguwarsa da aka tafi da ita. Ce to waye ya kashe mutumin? Sai suka ce Ibnul Akwa, yake sun ga abin da ya faru. Sai Annabi ya ce lahu salabuhu ajma, duk abin da yake tare da wannan raƙumin ya zama nashi. Annabi ya bashi shi. Shahid wanda yana gaya maka yadda ke da gudu. Kaga wannan mutum iya ƙarfinsa zai yi gudu, amma da yake shi ma mai gudu ne, kaga ya cin musu har ya kwato wannan raƙumi kuma ya kashe shi wannan ɗan leƙen asiri. Imam Muslim ya kawo ta ƙissarsa doguwa wanda za mu faɗi abin da ya sauwaka a ciki, wanda shi ma zai ƙara bayyana mana wane ne Salama ibn al-Akwa. Salama ibn Amr, mun ce sunan babansa Amr, sunan wato laƙabin kakansa ne al-Akwa, sunansa Sinan shi kakan nasa. Iyas ibn Salama yake cewa babana ya faɗa mun, yace qadimna al-Hudaybiyah ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa nahnu 1400. Yace mun zo Hudaybiya mu 1400, wa alaiha 50 shatan la turwiha. Yace a wajen akwai rijiya, ruwan da yake wajen Hudaybiya din ba zai ishi wato dabbobi 50 ba, su 1400 a bisa abin hadisin Jabir ya ce su 1500.
Yace to ɗan ruwan kaɗan ne, ba zai ishi hatta dabbobinsu ma guda 50 za su ba zai ishe su ba saboda ƙarancinsa. To sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna akan bakin rijiyar, jalasa ala jabar rakiya. Rakiya ita ce rijiya, bakin rijiyar da ba a daure ta ba. Fa imma da'a wa imma basaqa fiha. Salama yace ko dai Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi addu'a ne ko yayi tofi a cikin ruwan rijiyar. Fajashat, sai ga rijiyar ruwan ta yayo sama, daɗin ruwan kaɗan sai gashi ya ciko. Fasaqaina, muka sha, fastaqaina, muka ebi wani ma, muka yi guzurin ruwa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama da ana lil bai'a, yace ku zo su yi masa mubaya'a a ƙarƙashin wannan bishiya, idh yubayi'unaka tahta shajara, wannan bishiyar da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi mubaya'a sa. Yace fa bay'atuhu awwalan nas, ni ne farkon mutanen da suka zo suka yi masa mubaya'a akan wannan. Thumma baya'a wa baya'a, sannan ya ci gaba da yawa mutane mubaya'a, waɗannan su zo, waɗannan su zo, waɗannan su zo, yana ta yi. Hatta idza kana fi wasatin nas, yana tsaka da yi wa mutane mubaya'a, qala, sai ya dago kai yace bayi' ya Salama, Salama ibn al-Akwa, zo kai mubaya'a. Yace qad bay'atuka ya Rasulullah fi awwalin nas, ai mu ne farko farko wanda muka yi maka mubaya'a ya manzon Allah. Yace wa aidan, zo dai ka sake yi. Qala, yace wa ra'ani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam azilan, sai annabi ya ganni bani da makami a hannuna. A irin wannan yanayi ana cewa an yi wa annabi sallallahu alaihi wasallam mubaya'a sai dai a mutu, amma ni gashi bani da ko makami a hannu. Fa atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hajafatan aw daraqatan, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya wani ɗan silke ƙarami, ce to ka riƙe wannan. Thumma baya'a, sai yayi mubaya'a, ya sake yin mubaya'a hatta idza kana fi akhirin nas, har sai da ya zanto an zo ƙarshen mutane masu mubaya'a sun zo. Qala, sai ya ce ala tubayi'uni ya Aba Salama, ba za ka yi mun mubaya'a bane ya Abu Salama? Sai Abu Salama bin afwan, ya Salama, ba za ka yi mun mubaya'a bane ya Salama? Sai ya ce ya Rasulullah, qad bay'atuka fi awwalin nas, ai cikin farko farkon mutane na yi maka mubaya'a, wa fi awsatin nas, ana tsaka da yin ma ka kira ni na yi maka mubaya'a. Qala wa aidan, zo ka sake yi. Fa bay'atuhu thalatha ko athalithata, nayi masa mubaya'a ta uku. Summa qala, da nazo nayi masa mubaya'a sai ya ce ya Salama, aina hajafatuka aw daraqatuka, ina silken nan da na baka, ba dan bashi dan silke ƙarami ba, ce ina yake? Allati a'taituka, wanda na baka. Qala, sai ya ce qultu ya Rasulullah, laqiyani ammi Amir ibn al-Akwa, wai baffansa dan uwan mahaifinsa, sunan shi Amir, mahaifinsa Amr, dan uwansa Amir. Yace baffana Amir ya haɗu da ni, fa ataituhu iyaha, sai na bashi. Shi baya da ita, sai ya ga bari ya ba kawai baffansa. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi ya masa dariya, yace innaka kallazi qala al-awwalu Allahumma abghini habiban huwa ahabbu ilayya min nafsi. Yace Salama, kai kamar yanda a da a karin magana ake cewa wani yana addu'a yana Ubangiji ka kawo min masoyin da na fi son shi fiye da kaina, wato ka zama kamar haka, kai ma ka fi son baffanka fiye da yadda kake son kanka. Wannan shaida ce, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Yake cewa sai mushrikai, sune mushrikan Makka, sai suka aiko a zo a yi sulhu, hatta masha ba'duna fi ba'd, ay ila ba'd, muka tafi muka haɗu da juna mu da su, wasalahna, muka yi sulhu, aka yi sulhu akan a wannan lokacin cewa babu yaƙi, wanda an dai san abubuwan da suka faru a sulhul Hudaybiya masu yawa. A takeice dai muka yi sulhu. Wa kuntu tabi'an li Talha ibn Ubaidillah asqi farasahu. Salamatu ibn al-Akwa yace na kasance ina yi wa Talha ibn Ubaidillah hidima, to.
Ina taya shi wasu ayyuka, ina hidimta masa, ni ne nake shayar da wato dokinsa, wa ahussuhu nake goge masa dokinsa, wa akhdimuhu nake masa hidima, wa akulu min ta'amihi kuma yana bani abinci. A dalilin da yasa yayi haka, saboda me? Saboda ya bar, yayi hijira, ya bar dukiyarsa, ya bar ƴan uwansa, kamar yadda cewa taraktu ahli wa mali muhajiran ila Allah wa rasuli. Ya bar danginsa da dukiyarsa Makka, ya yi hijira tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama, saboda haka yana buƙatar abin da zai ci a cikin sa. Saboda haka sai ya je gun Talha ibn Ubaidillah, sai yana daga cikin masu wadatar sahabban Annabi, sai kuma yana ɗaya daga cikin al-asharatul mubashirin bil janna. Sai yake dan yi masa hidima, yana yi ma dokinsa hidima, kuma yana bashi abinci. Yace falamma istalahna nahnu wa ahlu Makka, lokacin da muka yi sulhu mu da mutanen Makka, wa ikhtalata ba'duna bi ba'd, ya zamana muna cakuduwa da juna, yanzu babu fada, za mu haɗu da su, za su haɗu da mu. Ataitu shajaratan, sai wata rana na zo ƙarƙashin bishiya, fakasahtu shaukaha, na share ƙayar da take ƙarƙashin bishiyar, fattaja'tu fi asliha, na kwanta a ƙarƙashin wannan bishiyar. Fa'atani arba'atun min al-mushrikin min ahli Makka, sai wasu mutane huɗu mushrikai daga cikin mutanen Makka sai suka zo, ina kwance gindin bishiya, su ma sai suka zo gindin bishiya sai suka zauna. Faja'alu yaqa'una fi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai suka dinga sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana jin su suna tabbakaƙen maganganu game da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa abghadtuhum, sai na ji kiyayyarsu ta shige ni. Ga su mushrikai dama, shirkar su kadai ta isa ya sake su, kuma sai gashi suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama jafa'i. Yace fatahawwaltu ila shajaratin ukhra, sai na sake bishiya, sai na koma wata bishiyar. Wannan saboda bai halatta ya ci gaba da zama a gurin ba, yana jin kuma ana yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam jafa'i, bai dace ci gaba. Wa qad nazzala alaikum fil kitabi an idza sami'tum ayati llahi yukfaru biha wa yustahza'u biha fala taq'udu ma'ahum hatta yakhudu fi hadithin ghayrihi innakum idhan mithluhum inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah ya hana ka zo wajen da ake saba masa, ba za ka iya hana mai saban ba kuma ka ci gaba da zama a gurin. Allah ce kai ma ka zama kamar su, innakum idhan mithluhum wa idza ra'aita alladhina yakhuduna fi ayatina fa'rid anhum hatta yakhudu fi hadithin ghayr wa imma yunsiyannaka ash-shaytanu fala taq'ud ba'da adh-dhikra ma al-qawmi adh-dhalimin. Ko da mantawa kai ka sha'afa ka zo ka zauna, to kana tunawa cewa gurin nan gurin saban Allah ne, Allah ce kakka sake ka ci gaba da zama. Saboda haka tunda an yi sulhu ba yadda iya da su, daman wannan abubuwan su suka sa suka zama kafirai, ba abin da sai ya sake guri. Shine ya ce fatahawwaltu ila shajaratin ukhra wa allaqu silahahum wattaja'u, sai na ga sun cire makamansu sun rataye sun kwanta su ma. Fa bainama hum kadhalika, suna cikin tsaka da bacci, su ma sun kwanta bacci ya ɗauke su. Suna cikin wannan sai na ji nada munadin min asfalil wadi, daga can ƙasan kwazazzabo sai na ji mai shela yana cewa ya lal muhajirun, ya lal muhajirin, qutila ibn Zunaym, an kashe ibn Zunaym. Ibn Zunaym wani daga cikin musulmi ne, wani sahabi ne, ya fita, wasu kafirai sai suka kashe shi. Kaga kenan alamar an karya sulhu kenan. Suna ce ba fada, sun yi an yi sulhu, na zo ga waɗanda daman yana jin haushin su, ya kwanta da bakin cikin su, to gashi can an karya sulhu, daman sulhun nan shi dan kakkange shi. Yana jin haka ya ce faqtarattu sayfi, sai na zara takobina, thumma shaddadtu ala ulaika al-arba'a wa hum ruqud, nan da nan na yi gaggawa zuwa ga waɗannan mutane huɗu suna bacci. Fa akhadtu silahum, sai na kwashe makamansu, faj'altuhu diksan fi yadi, na haɗe su a hannuna gaba ɗaya na riƙe. Thumma qultu, sai na ce wallazi karrama wajha Muhammadin la yarfa'u ahadun minkum ra'sahu illa darabtu alladhi fihi aynah. Na rantse da wanda ya karrama fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, duk ɗaya daga cikin ku wanda zai ɗago kansa sai na sare masa kai. Wato suna kwance, duk wanda ya ɗago to sai na fille masa kansa.
Thumma ji'tu bihim asuquhum, sai na koro su gaba, na sa su gaba, mu je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su hudun gaba ɗaya sako su gaba. Waja ammi Amir bi rajulin min al-abalat. Amir shi kuma ya kama wani mutum daga cikin mutanen Qurayshawa, yuqalu lahu Mikras, ana ce da shi Mikras, yaquduhu ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala farasin mujaffaf. Ya kawo shi, ya jawo shi akan wani doki nashi wanda aka sa masa abin nan riga aka rufe shi saboda kada makami ya caki dokin. Fi 70 min al-mushrikin, da wasu mushrikai su 70. Fa nazara ilaihim Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ga waɗancan huɗu ga wasu mutum 70 an samu an ka gargado su, su kuma sun shirya ne za su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. Bayan an yi sulhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam shi da sahabbansa suna ma'ana a sansanin su, sai aka samu wasu mutum 70 sun shirya za su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam hari. To shine shi kuma Amir baffansa, shi kuma ya je tinkare su gaba ɗaya, aka kamo su aka kawo su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga 70 ga kuma guda huɗu da shi Salama ibn al-Akwa ya kawo, wanda su kuma suna ta zagin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce da'uhum, ku ƙyale su. Yakul lahum bad'ul fujuri wa thinah, su za su fara, su za su kare. Wato wannan karya alkawarin su za su fara shi, su za su kare shi. Mu ba mu ne za mu karya alkawari daga ɓangaren mu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya musu afuwa. Ce mu ta ɓangaren mu ba mu za mu yi ba, su za su fara karya. Annabi ya ce a sake su. Shine Allah ya saukar da fadar Allah, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum wa aydiyakum anhum bi batni Makkah min ba'di an azfarakum alaihim wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah ce shine wanda ya kame hannayenku daga kansu, ya kame su ma hannayensu daga kanku, bi batni Makka, a cikin Makka, bayan Allah ya ba ku nasara a kansu. Wannan kame hannayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, kame hannayensu ba su iya samun abin da suka yi niyya ba na kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam farmaki. Shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kame hannayen, Allah ya kame hannayen sahabbai, su kuma ba su kashe su ba, ya zama an sake su. Abu Salama, a afwan, Salama ibn al-Akwa yake cewa sai muka fito muka kamo hanya daga Makka muka nufo Madina. Fanazalna manzilan bainana wa bain Bani Lahyan jabal. Sai muka zauna a wani, muka yi sansani a wani abin nan, muka yi da zango tsakaninmu da kabilar Bani Lahyan, Lahyan ibn Huzail kabila ce, tsakaninmu da su akwai wani dutse da ya raba mu. Wahumul mushrikuna, a wasu nusak ɗin wa hammal mushrikuna, ay hammal mushrikuna bin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam wa ashabi. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka kula cewa waɗannan mushrikan suna wani shiri na su kawo Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa farmaki. Fastaghfara Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ne yayi istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah. Sannan sai ya ce zai yana nema gafara ga wanda zai hau wancan dutsen don ya sa mana ido akan waɗannan ƙabilar da suke ƙoƙarin kawo mana, irin ya ce ghafarallahu liman raqiyal jabala tali'atan ala haula'il mushrikin. A wannan daren sai ya zamana wasu daga cikin sahabbai sun hau don su sa ido akan waɗannan mushrikai gudun kada su farmaki Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Salama ibn al-Akwa ya ce faraqitu tilka al-laila marratayn aw thalathan. A wannan daren ni ma sau biyu ko sau uku na hau kan wannan dutsen. Sannan muka zo Madina. Bayan mun dawo Madina sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika ba'atha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi dhahrihi. Akwai raƙuman Annabi sallallahu alaihi wasallama, raƙuma da aka tanada dan a hau ko a dora musu kaya. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya aika su tare da wani yaransa Rabah. Annabi sallallahu alaihi wasallam da wani yaro baƙar fata ne, baƙar fata ne, kusan hadisin Abdullahi dan Abbas, dogon hadisin nan da Annabi sallallahu alaihi wasallama Ya yi fushi da matansa ɗin nan, an san shi dai. To a ciki akwai sanda sai na Umar ya zo yana neman izini, ya ce a je a nema masa izini gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ai kaga a wani lokaci a ce aika wani yaro Rabah, to shine wannan ya hidimta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To shine Annabi sai ya aika yaron, ya ce wannan raƙuma ne, ya je ya koro su, nashi ne. Salama ibn al-Akwa ya ce muna tare da wannan yaron, ni kuma a lokacin sai na ɗauki dokin Talha ibn Ubaidillah, kamar yadda ya ga muku yana hidimta wa dokin, ya na ɗauke shi domin in je in kai shi shi ma ya sha ruwa, ya abin nan, ya sha ruwa. Shine ya ce wa kharajtu ma'ahu bi farasi Talha unaddih, in kai shi ya sha ruwa in dawo da shi tare da waɗannan dabbobi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura wannan yaro da su. Falamma asbahna idha Abdurrahman al-Fazari qad aghara ala dhahri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wayar gari da za mu yi sai muka ga Abdurrahman ibn Uyayna ibn Hisn al-Fazari da shi da jama'arsa sun kawo hari akan waɗannan raƙuma na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya haɗa tare da wannan yaron. Gaba ɗaya ya ƙwace raƙuman, ya gargaɗa su, ya kora su, ya kashe wannan makiyayin. Faƙultu ya Rabah, sai na ce Rabah, kaga ya kashe makiyayin raƙuman nan, ya kora raƙuman nan. Kai yanzu abin da za ka yi, wannan dokin da na fito da shi na Talha ibn Ubaidillah ka karɓa ka koma masa da shi. Ka koma ka je ka gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam annal mushrikeena qad agharu ala sarhihi. Mushrikai sun kawo farmaki akan dabbobinsa sun kuma tafi da su. Saboda haka sai ya aika shi wannan Rabah ya je ya kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam labari ga abin da ya faru. Dabbobinsa, raƙumansa, Abdurrahman al-Fazari ya zo ya kora su ya tafi, amma ya ma kashe makiyayin. To shi Salama mai zai yi? Yace fa qumtu thumma qumtu ala akama, sai na hau wani tsauni. Shi bai koma Madina ba, sai na hau wani tsauni, fastaqbaltu al-Madina, sai na fuskanci Madina, sai irin shela ɗin nan har sau uku, ya sabaha, cewa waye gari fa ga wani abu ya faru, wayewar gari ga wani abu ya faru. To bai tsaya an taho ba, tunda an ji ifinsa, sautinsa ya shiga gari, kaga za a fito domin a kawo masa shi sai ya bi bayan wannan tawaga da shi wannan Abdurrahman al-Fazari da suka saci waɗannan dabbobi. Yace sai na bi su ina ta harbin su da kibau, dan kana ramiyar kamar da muka faɗa ya ƙware wajen harbi. In yayi harbi sai ya riƙa cewa anabnul akwa wal yawmu yawmur radda. Yace ni ne ibnul akwa, sannan a yau rana ce da za mu ga halakar mutanen banza, ranar halakar mutanen banza ce. Ar-radda su ne al-li'am. Yace fa alhaqu rajulan minhum fa asukku sahman fi rahlihi hatta khalasa naslu sami ila katifi. In ne harbi sai in samu mutum ya samu abin nan itacen sirdinsa ya fasa ƙarfin har ya samu kafaɗan mutumin. Sai in sake cewa khuzha wa ana ibn al-akwa wal yawm yawm ar-radda. Haka ya dinga wannan rajas, yana harbi yana faɗar wannan abin nan. Yace fa wallahi ma ziltu armihim wa aqiru bihim, ban gushe ba ina harbin su, ina harbe musu ababan hawa suna kan dawakai, ina harbe kafafuwan dawakan suna faɗuwa. Fa idza raja ilayya farisun ataitu shajara fajalastu fi asliha. Idan wani daga cikin su ya juyo yayi kaina sai in koma bishiya, sai in tsaya a daidai ƙarƙashin ta, fara thumma ramaitu, sai in yi harbi, fa aqartu bihi, shi ma in abin nan in soke masa dabbarsa, dokin da yake kai. Hatta idza tadayaqa aljabalu fa dakhalu fi tadayuqihi. Haka muka tafi har suka zo wani wato tsukokin dutse, sai suka shiga gurin. Da suka shiga gurin ya zanto shi kuma in ya harbi kaga ba zai samu kowa ba, ya harbe musu ababen hawa, Amma sun shiga cikin wani dutse suna neman mafaka. Yace to da ya ga haka shi kuma alautul jabal, sai na haye saman dutsen, sai na dinga jifan su da duwatsu. Ya dinga jifan su yana turo musu duwatsu suna ƙasa. Yace fa ma ziltu kadhalika atba'uhum hatta ma khalaqa Allahu min ba'irin min zahri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa khallaftu wara'a zahri. Yace haka muka yi ta fafatawa da su har sai da aka wayi gari babu wani ɗaya daga cikin raƙuman nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da na bashi a bayana. Wato sun sake shi sun yi gaba, haka raƙuman ya zo riƙa wuce su, duk sai da raƙuman suka dawo bayansa. Kaga ya kada su gaba kenan. Wa khallu baini wa bainahu thumma atba'atuhum armihim, bai ƙyale su bai ci gaba da harbin su hatta alqaw akthara min 30 burdatan wa 30 rubhan yastakhiffuna, suna ɗauke da abin da mayafai da suke ɗauke da su da kuma masussukan su da suke ɗauke da su, to suka masu nauyi da gudu suke. Ƙarshe suka dinga zubar da waɗannan mayafin, sai da suka zubar da mayafi wajen 30, suka zubar da wani abin nan masussuka sai da suka zubar da 30 don su samu sauƙin nauyi su yi gudu sosai. Yace wala yatrahuna shay'an illa ja'altu alayhi araman min alhijarati ya'rifuha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu. Da sun yarda zanin su ko wani gwadan su ko wani abin da su cikin kayan su, sai ɗau dutse sai in sa a daidai gurin alama, saboda annabi in ya zo ya gane cewa akwai wannan abin. Sun kasance a wancan lokaci idan mutum ya ga wani abu nashi ko ya ga wani abu a hanya ba zai iya ɗauka a lokacin ba, sai sa alama ta yadda in ya je ya dawo zai ga gurin ya zo ya ɗauka. To sai suka sa musu alamar duwatsu inda za su hango can akwai wani ya yadda nashi kaza, can ma ga wani dutse, a je a tattaro. Suka tattaro su. Yace hatta atau mutadayiqan min saniya, sai da suka ƙara rarako su suka zo wata hanya tsakanin dutse da dutse, ita ce saniya. Suka zo daidai wajen, fa idahum qad atahum fulan ibn Badr al-Fazari. Suna zuwa gun sai na ga wani ya kawo musu ɗauki, wani shi kuma Habib ibn Uyayna ibn Badr al-Fazari shi ma ya zo ya kawo musu ɗauki. Saboda haka sai suka haɗu, kaga sun ƙara yawa. Sun bar shi a baya yana bin su, da suka haɗu da ‘'yan uwa sai aka zauna kuma suna cin abinci saboda sun gaji. Wajalastu ala ra'si qarnin, ni kuma sai na hau wani dutse ƙarami ina hango su. Qala al-Fazari ma hadha alladhi ara? Sai Fazari ya ce, ah, me wannan nake gani? Me wannan nake gani? To da ya hango alamarsa a tsugune ko a zaune akan dutse, ce wannan me nake gani? Sai ya ce laqina min hadha al-barha. Sai suka ce wannan ya wahalar da mu, wannan da kake gani ya wahalar da mu. Laqina min hadha al-barha wallahi, wallahi mutumin nan ya wahalar da mu. Ma faraqana منذ ghalasin yarmina hatta intaza'a kull shay'in fi aidina. Tunda duku-dukun dare yake bin mu yana harbin mu, sai da duk ya ƙwace abin da muka sato na Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai da ya ƙwace su daga hannun mu. Qala falyakum ilayhi nafarun minkum arba'a. Sai shi wannan ce to a samu mutum huɗu su tashi su je su tare shi mana. Fasa'ada ilayya minhum arba'atun fil jabal. Yana saman dutse sai mutum huɗu suka hau. Falamma amkanuni min al-kalam, lokacin da suka zo inda idan na yi magana za su jiyo ni, tunda shi yana sama, su sun hawo dutse, da suka zo inda za su ji sautin sa, in yayi magana za su ji. Qala qultu hal ta'rifuni? Ce kun san wane ne ni? Suka ce la, ba mu san ka ba, waye kai? Wa man anta? Kai kuma waye? Qultu, sai na ce ana Salamatu ibn al-Akwa, ni ne Salamatu ibn al-Akwa. Wallazi karrama wajha Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la atlubu rajulan minkum illa adraktuhu wa la yatlubuni rajulun minkum fayudrikani. Na rantse da wanda ya karrama fuskar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kun san ni, Ba wanda zan sa a gaba daga cikin ku ce zai tsere sai na kama shi, ko kuma ba wanda zai bi ni ya kama ni. Saboda haka in ta kicime za ku gudu, ba za ku sha ba. Ni kuma in naga abin ya fi ƙarfi na zan iya guduwa. Qala ahaduhum, sai ɗaya ce azunnu, eh tabbas haka ne. Tabbas. Faraja'u, sai suka koma, ba za su iya ba. Fama barihtu makani, na tsaya a nan gurin, ni ban sauka ba, su ba su hau ba. Hatta ra'aitu fawarisa rasulillahi sallallahu alaihi wasallam yatakhallaluna shajar, sai na hago baradan annabi sallallahu alaihi wasallam, dakarunsa suna shigowa cikin itatuwa. Qala fa idza awwaluhum, sai naga farkon su shine al-Akhram al-Asadi, shine Muhriz ibn Nadla, shine a gaba. Ala ithrihi, bayansa kuma Abu Qatada al-Ansari, Abu Qatada al-Ansari al-Rib'i ibn al-Harith radiyallahu anhu, shi yake bin sa a baya. Wa ala ithrihi, bayan su kuma shi kuma al-Miqdad ibn al-Aswad al-Kindi, shine al-Miqdad ibn Amr al-Kindi. Qala fa akhadtu bi anan al-Akhram, Akhram yana zuwa sai na riƙe linzamin abin hawansa. Qala fa wallaw mudbirina, wadancan sai suka juya a guje, suka juya suka gudu. Qultu ya Akhram ihzarhum la yaqtati'uka hatta yalhaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kada ka bi su, sai ga wa shi Akhram al-Asadi, shi wannan al-Akhram al-Asadi, ka bi su, in suka bi su za su wuce ka, ka haƙura har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa su ƙaraso, mu ma mu yawa, in yaso sai mu bi bayan su. Sai ya ce ya Salama, shi wannan al-Akhram sai ya ce ya Salama, in kunta tu'minu billahi wal yawmil akhir, in dai kai imani da Allah, kai imani da ranar lahira, wa ta'lamu anna al-jannata wan nara haqqun, ka yarda aljanna da wuta gaskiya ne, fala tahul baini wa baina shahada, kakka shiga tsakanina da yin shahada, kakka hana ni yin shahada, ka bar ni kawai in yazo mutuwar shahada. Fa khallaitu, yace sai na ƙyale shi. Dai yayi wannan magiya haka babba, kai imani da Allah, ranar lahira, ra wuta, aljanna, sai na ƙyale shi. Faltaqa huwa wa Abdurrahman, sai suka kwafsa shi da Abdurrahman al-Fazari. Fa aqara bi Abdurrahman farasahu, sai shi wannan Akhram sai ya samu ya sare kafafuwan dokin shi Abdurrahman al-Fazari, wa ta'anahu Abdurrahman, shi kuma sai ya soke shi da mashi, fa qatalahu, sai ya kashe shi, kaga ya shahada. Wa tahawwala ala farasi, tunda ya sare masa da abin da kafafuwan doki, sai ya koma dokin kan shi wannan dokin musulmin. Yace fa wallazi karrama, yace yawa, sai yace wala hiqa Abu Qatada farisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi Abdurrahman fa ta'anahu fa qatalahu. Sai Abu Qatada da yaga haka sai ya bi shi wannan da ya kisan, shi ma sai ya kashe shi. Yace fa wallazi karrama wajha rasul Muhammadin sallallahu alaihi wasallam la tabi'tuhum a'du ala rijli hatta ma ara wara'i min ashabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wala ghubarihim shay'an. Sai ni kuma na bi waɗannan kan tunda sun ruga a guje, yace sai na bi su, suna kan ababen hawansu suna gudu, ni kuma ina tafi ina gudu a ƙafa. Yace har sai da na daina gano sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama, na daina ma hango ƙurarsu, hatta ya'dilu qabla ghurubi shamsi ila shi'bin fihi ma yuqalu lahu zu qarad liyashrabu minhum wa hum itash. Har na bi bayan su sai gashi sun gangara wani guri dan da za su sha ruwa, za su tsaya su sha ruwa, suna jin kishirwa. Fa nazaru ilayya a'du wa ra'aw, sai suka ganni a guje a bayan su. Fa khallaituhum anhu, yani ajlaituhum anhu, sai na hana su karasawa inda ruwan nan yake, na shiga tsakaninsu da ruwan cewa ba wanda ya sai karaso inda ruwan nan yake. Fama zaqu minhu qatra, daidai da ɗigo na wannan ruwan ba su ɗanɗana ba. Wa yakhrujuna fayashtadduna fi thaniya, sai su fita su kama gudu a cikin tsakankanin duwatsu. Fa'adu fa alhaqu rajulun minhum, in bi su a kafa har in cimma ɗaya daga cikin su, fa asukkuhu bi sahmin fi nuqsi katafaihi, in harbe shi da kibiya akan Kashin kafadarsa, in ce da shi khudha wa ana ibnu al-Akwa wal yawma yawmur rudda. Qala, sai wannan ya juyo ya ce sakilathu ummuhu akwa'uhu bukrata, yace wai kai ɗin nan ne na zafan nan ka sake biyo mu. Qultu na'am ya adu wa nafsihi, ni ɗin ne maƙiyin kansa. Akwa'uka bukura, wanda da safan nan ya biyo ka shi ne dai. Qala wa ardau farasaini ala thaniya, sai suka zubar da dawakai biyu a daidai abin da suka ƙyale dawakan suka ruga. Faji'tu bihuma, ni kuma naje kama dawakan na kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su kuma sauran suka abin nan. Wala hiqani amirun bi satihatin fiha madhqatun min laban wa satihatun fiha ma. Sai Amir shine baffan sa, sai zo masa da ɗan koko haka na fata ne, ɗaya a ciki akwai nono haka da an gauraya shi da ruwa, an tsinka shi da ruwa, ɗaya kuma ruwa ne. Sai na karɓi ruwan na yi alwala da shi, sannan na sha wannan da yake cikin wannan nono. Thumma ataitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai na zo na haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi kuma ya ƙaraso wajen wannan ruwan da na hana kafirai su zo su sha a nan gurin. Sai na samu manzo sallallahu alaihi wasallama qad akhadha tilka al-ibal, ya kwaso waɗancan raƙuman da aka ƙwace, allati istanqadtu min al-qawm, wanda na kwato su daga gurin mutanen nan. Wa idha huwa yashwi li rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na'am, ya ce wa kullu rumhin wa burda, da dukkan masussukan nan da suka zubar da mayafan nan nasu da suka watsar, duk gashi nan Annabi sallallahu alaihi wasallam an tattaro su guri guda. Wa idha Bilal nahara naqatan min al-ibl allati istanqadtu min al-qawm, sai ga Bilal ya soke ɗaya daga cikin raƙuman da aka kwato. Fa idha huwa yashwi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam min kabidiha wa sanamiha, yana soya wa annabi, yana gasa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hantar wannan raƙumin da kuma tozansa. Qala, sai na ce ya Rasulullah, khallini fa antakhibu min alqawmi mi'ata rajulin fa attabi'u alqawma. Ce ya Rasulullah, ka bar ni in zaɓi mutum 100 a sake bin mutanen nan fa. Fala yabqa minhum mukhbirun illa qataltuhu, yazanto ban bar wani wanda zai kai labari ba, yazanto ba wanda zan bar shi ya kai labari, duk in kashe su. Fadhahika Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam hatta badat nawajidhuhu, manzo yayi murmushi yayi dariya har aka ga fiƙoƙinsa, fi dau'in nari, a cikin hasken wutar da ake gashi da ita. Faqala ya Salama, yace ya Salama, aturaka kunta fa'ilan, zaka yi hakan in nace kai? Qala na'am, ce zan yi. Qala wallazi akramak, na rantsi da wanda ya karrama ka. Qala, sai annabi ya ce innahum al'ana la yuqrawna fi ardi Ghatfan, ai sun sha sun je gida, suna can ana ba su, ana musu abinci. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi wani labarin da bai san yana daga cikin abin nan din, yace ina sun je ƙasa, sun je gida, ana can ma an kawo musu abinci ana ba su. Ana haka faja'a rajulun min Ghatfana, sai wani mutum ya zo daga wancan garin. Faqala nahara lahum fulanun jazuran, ai wani ne ya soke musu raƙumi da suka je. Falamma kashafu jildaha ra'aw ghubaran, da suka fasa abin nan sai suka ga ƙura, suka fede raƙumin sai suka ƙura a ciki. Faqalu atakumul qaum, wannan raƙumin na wani mutanen can ne fa da suka biyo mu. Sai suka sake fita a guje, sun ƙara tsorata. Falamma asbahna qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da muka wayi gari, inji shi a Salama ibn al-Akwa, yace sai annabi yace kana khayra fursanina al-yawma Abu Qatada wa khayra rajjalatina Salama. Mafi alkhairin mahaya dawakanmu a yau shine Abu Qatada, sannan mafi alkhairin masu tafiya a kafa a cikinmu shine Salama. Thumma atani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam sahmaini, sahm al-faris wa sahm ar-rajil. Annabi sai ya bani kaso biyu na ganima, ya bani kasan da ake bawa wanda yake kan abin hawansa. In an raba ganima, wanda yake kan doki ana bashi kaso biyu ne, kasansa da kasan dokinsa. Sai aka bani kaso na mai tafiya a ƙasa kaso ɗaya, sannan aka bani kasan wanda yake tafiya a ƙasa kuma yana kan doki, wato tudu biyu na ci.
Fajama'ahuma li jami'an, annabi duk ya hada mun su. Thumma ardafani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sannan annabi ya dora ni a bayan dabbarsa al-adba, wacce ake cewa adba, a taguwarsa. Raji'ina ila al-madinati, muka komo Madina. Fa baina nahnu nasiru, muna cikin tafiya. Wa kana rajulun min al-ansari la yusbaqu shaddan, a cikin mutanen da ake tare da su akwai mutumin Madina wanda ba wanda ya kai shi gudu, in aka yi tsere da shi ba a tsere masa. Faja'ala yaqulu, sai yake cewa ala musabiqun ila al-madina, hal min musabiqin? Sai riƙa shela yana cewa akwai wanda za mu yi musabaqar guje-guje zuwa Madina, akwai, akwai. Faja'ala yu'idu zalika, inji Salama, ya ce sai yake ta maimaitawa, akwai wanda za mu yi ruga da shi don mu gwada ya tsere. Falamma sami'tu kalamahu, sai da na ji yana wannan magana sai na ce da shi, amma tukrimu kariman wala tahabu sharifan? Kai yanzu baka girmama mai girma, baka jin kwarijinin mai daraja? Qala, ya ce la illa an yakuna rasulullah. Ne a nan in banda manzon Allah ba wanda nake jin shayi. Tunda ai kamar ƙalubale yake wa kowa da kowa, akwai wanda ya ce kai yanzu baka duba fuskokin mu ka ji ma kwarjinin mu. Yace shi ana in ban a cire manzon Allah shi kadai, sauran duk ba wanda yake jin kwarjini. Sai ya ce qultu ya rasulullah bi abi wa ummi zarni fala usabiq ar-rajul. A ƙyale ni ya manzo Allah mu tsera da mutumin nan. Annabi ya ce in shi ita in kana so ku yi. Qala qultu idhhab ilayka wa fa qultu idhhab fa qala fa qultu idhhab ilayka wa sannayta rijli. Nace kai gaba, ya fara fara gaba. Karewa ba. Yace na dana kafa wando na, fatafartu, na yi tsalle, fa adautu, na ruga a guje, farabattu alaihi sharafan aw sharafaini, na hau tudu ɗaya biyu sai na ɗan tsaya in bari nishi na kada in abin nan ka in jigata da yawa, astabqi nafsi ahtabisu nafasi, ka in bari in fara numfashi abin nan. Thumma adautu fi ithrihi, sannan sai na sake bin shi a guje, farabattu alaihi sharafan aw sharaf, sai na ɗan dakata masa tudu ɗaya tudu biyu, ya ƙara wuta. Thumma inni rafa'tu, sannan na ɗaga nima hatta alhaquhu fa asukkuhu baina katafaihi, na cin masa na daki bayansa. Wa qultu qad subiqta wallahi, nace wallahi an gama cinye ka. Qala azunnu, ya ce na tabbatar. Fasabaqtu ila almadina, ya ce na riga shi zuwa Madina. Saboda haka Salamat ibn al-Akwa cikin sahabbai ba wanda ya kai shi gudu, yana daga cikin mutanen ƙwarai. Ƙarshe ya koma Rabaza inda Abu Zar ya koma can ya zauna da zama, kuma ya rasa idansa daga ƙarshe. Ya nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bashi dama ya koma ƙauye. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi dama, a can ya yi aure ma har ya hayayyafa, hatta falam yazal biha, a can ya zauna a Rabaza kafin mutuwarsa da 'yan kwanaki sai ya dawo Madina, ya mutu a Madina a shekara ta 74, yana da ɗan shekara 90. Hadisansa a cikin Sahih Bukhari suna da cikin awalil ahadith waɗanda suke da isnadi wanda suke masu gajarta sosai. Wannan shine Salama ibn al-Akwa a takeice, shine kuma ya ruwaito mana wannan hadisi da insha Allah karatu na gaba za mu shiga bayanin hadisin. Abinda muka yi na daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.